Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin da muke tattaunawa da masu gidajen dambe, 'yan kallon dambe da kuma dukkan wasu masu ruwa da tsaki, inda a hannun dama nake tare da Labaran Ɗan Gwamba kamar yadda aka sani, a ba baƙo fuska ba ne ba. Sannan a hannun hagu nake tare da Idris Ɓamɓarewa, wanda na faɗi sunan shi nan gudun kan in bashi da ma faɗi sunan shi. Na faɗi da kaina ne ya san cewa ba magana faɗin sunan shi, wannan sunan ya isa na faɗa. Chairman na gidan damben jihar Nasarawa, kuma a ci gaba da tattaunawa da kuma shirye-shiryen kawo ajo da za a fafata wato a wannan gida. An Labaran, muna barka da kasancewa da kai.
Barka, Malam Abubakar.
Malam Idris Ɓamɓarewa, ai ba ya kawo sunan ka, barka da kasancewa da kai.
Barka da a dole in faɗi sunana saboda ai ita duniya kullum ƙara sanan mutum ake.
Wani yau to gashi Kalla a ƙarsa ne shi ake.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambarewa, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarki yaƙin kuma injiniya AS Le, kuma sarki yaƙin mai girma Bello Bodejo, National President na Miyetti Allah Kautal Hore, sarkin Fulanin Afirka gaba ɗaya.
To bari mu je kai tsaye makasudin haɗa wannan gagarin mutane da kuma tarin da aka yi wa 'yan kallo. Tun an ji cewa za a yi wa wato Labaran Ɗan Gwamba ajo, abu namu kenan, wato ajan makaɗa ne, wanda shi kuma makaɗi kowa na shi ne, ba irin ajan da za a ce gurmaɗa ba ne, ana za ɗan wanda ba ɗan gurmaɗa zai ce 'yan gurmaɗa za su kai gida, ba arewa wani arewa ta ba ne balle a ce arewa ta ne kawai za su kai gida, ba kudu wani ba balle a ce a'a, adan ɗan tsakiya ne wanda kowa nashi ne. Wata karan mata dole ce za a yi ta, dole a zo a fafata wannan yaƙi. Wani tadadin wasanni aka yi na birge 'yan kallo? Kafin mu je kan Labaran Ɗan Gwamba, shi kuma a nashi ɓangaren kila akwai ƙarin waɗanda ma da irin wasan da yake so ya haɗa a ranar za a shi abin kiɗa ne. Ka san akwai wanda bai buga dambe saboda murna, to kila labaran in ya ga taron ya taro zai ansa abin kiɗa ya ce akwai damben da dole sai an haɗa shi. Wantan da ya kai wa 'yan kallo a wannan rana.
To jama'a, assalamu alaikum, na ƙara dawowa. A tanadin da muka yi wa 'yan kallo yana da yawa saboda wasan da za a yi a cikin wannan gida ina ga ba ma taɓa yin irin shi ba. Akwai damben da 'yan kallo sun daɗe suna son wannan damben ba su same shi ba. Wannan satin za a yi shi, wato damben Alambata Isanka shi da Bahagon
'Yan sanda.
Bahagon 'yan sanda. An daɗe ba a yi wannan damben ba, Alambata Isanka Bahagon 'yan sanda. Sannan akwai damben ɗan Aliyun ɗan Shago shi da Dogon Sisko. Akwai kuma dambe na gaba tsakanin Autan ɗan Bunza da shi da na Dada. Wannan dambe dambe ne wanda yake burge mutane, amma ba kowa yake ganin wannan damben ba. Wani lokaci ana yin shi ne ranar fashi. Sannan akwai dambe tsakanin garkuwan kurma da za mu haɗa shi da sola na Autan ɗan Bunza. Wato akwai dambe da yawa, ga 'yan dambe na kudu an taru. Akalla yanzu muna da kudawa sun kai kusan mutum 50, gurma da gasu nan sun kai kusan mutum 20 da wani abu, ga kuma arewa su ma sun kai kusan mutum 50. Dambe ne wanda za a fara da wuri, saboda haka ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa da za a gabatar. Akwai kuma Bahagon Auta, Bahagon Ramadan, za mu haɗa shi shi ma da shi da akwai wani yaro da ya zo daga gefen gurmaɗa.
Amma
Baƙo ne ya ce shi saboda Bahagon Ramadan ya zo.
Manu fa?
Manu garkuwan Cindo.
Saboda na ji yaran Autan ɗan Bunza gaba ɗaya Manu suke yunwa su. Sola ya ce na yunwan Manu, ga Bahaushe yunwan Manu yake, Autan Auta yunwan Manu yake. Yau ga Manu, ga duk wannan bayan Allah suna wannan gida. Ba za a yi ba ne ba ka so kallon ɗayan aikin ne?
Manu da autan Manu da Autan Auta, sai aka ce Manu da Autan Auta za a haɗa shi.
Barin baka.
Ai shi Autan Auta ya ce shi yanzu a haɗa shi ma da kowa. Ya ce a gaya wa Labaran kar ya ji shakkan haɗa shi da kowa. Saboda haka za mu haɗa shi da Manu garkuwan Cindo.
To bari in je ga Labaran. Haji Labaran, kai ne uban taro kuma kai ne mai gayya mai aiki. Bari mu je batun ka ji abin da damben da aka haɗa. Wani damben ne tunda kai gayyata, amma a cikin gabatar ka za ka ƙara gayyatar masoya tukunna zuwa wannan taro.
Gaskiya ne.
Sannan sai mu je kuma wani gagarumin ko wani dambe ne kake ganin cewa zai fi jan hankali da kuma kai wanda kake ganin zaka so gani, kuma za ka ga mana irin gabar da ke tsakani, saboda dama ku kuke haɗu wannan dambe.
Gaskiya ne. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraron mu da kallon mu da kuma ra'ayin mu. To Allah dai ya kaddara wannan Lahadin Ɓamɓarewa ya fitar min da ajo, to kuma ajon nan ya ɗauki hazo, ya ɗauki ninkaya, ya kuma ɗauki hankali, ya kuma ja idanun mutane game da damben da za a yi da yadda Allah. To akwai dai muna da 'yan dambe yanzu tsabatin ɗinsu zube kudu Gurmaɗa da Arewa. To Hajiya Baka, ni dai gaskiya damben da na fi so in gana ma ido na wanda na daina ganin sa, babu kaman damben Alin Bata Isakka da Alin Ɗan Shago.
Ali Ɗan Shago shi kake so?
Ni na fi so haka in dai kamar zai yiwu.
Eh, to ai ke zaman safa da yamma ake yi. Mu je labari.
To sai kuma damben Dogon Sisko da Bahagon 'Yan Sanda. Dogon Sarƙa da shi da ɗan Bahagon Biyun Sama'ila. Wa'annan damben guda uku ni gaskiya inda son samu na ne na fi son in gansu a gabana.
An yi batun autan auta. Ko in ce duka tawaga autan ɗan banza. Wanda kamar Manu na daga cikin wanda ya tsaya musu anan. Sai ga man sai ga wannan tawaga. A cikin waɗannan jerin yara akwai irin su a Najib na autan ɗan banza. Akwai shi kashi autan ɗan banza. Akwai Sola. Akwai autan auta. Akwai irin su Bahaushe. Da sauran irin su Sha'aiki duk suna wannan waje. Na yi tsammanin ƙila za a so ka ce kai ma ka ga ɗaya daga cikin waɗannan ya shaƙo wuyan wandon Manu ya zo ko shi ko shi. Ya kake gani?
To abinda annan Malam Abubakar. Gaskiya iyalin auta dole ne su ji haushin Manu. Kuma gaba ce wadda tana zaune ƙasa. Yau kuma ga ta an hura mata wuta.
Yawwa.
To don haka na san iyalin auta ba za su bar Manu ba.
Yau.
Tunda ko ba za su bar shi ba, ni na san dai Sola yana kwarare yayi wannan dambe.
Da Auta auta.
Auta auta yana kwarare yayi wannan dambe. To a tsaya iya su kaɗai. Su ma gayya ne inda har za a yi damben nan yana da kyau a yi shi. Gaskiya yana da kyau.
An barewa batun labaran ya yi batun wasu haɗi da yake so ya yi. Kana ganin wannan haɗin tun da damben safe da yamma wani ne zai zo farko, wani ne kuma za a kai shi da kuma yamma?
Eh, ai kamar yadda ya faɗa ɗin, muna iya mu sa wani damben da yamma, muna iya sa wani damben da safe. So duk wani abin da ya ce a yi da mu da shi dukan mu, ai abin da zai yi kyau shi muke so, kuma abin da zai burge 'yan kallo shi muke so. Saboda haka ina kira ga masoya fa, wannan satin fa gaskiya za a yi ta. Kuma mutum ma tun yanzu ma ka fara zuwa, ba wai zuwa za su yi ba, suna nan fa. Ba wani ɗan damben da za mu ce yana hanya, kowa ya riga ya zo.
Daga yau har kafin har bal.
Kowa ya riga ya zo tun daga yau Alhamis, ka sa ido a wannan gidan damben, kowa ya riga ya zo. Saboda haka muna kira ga masoya kudu, arewa, gurmaɗa, muna kira a taya mu da addu'a. Allah sa a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya.
Ka san ni ka zan iya na kusa sallama ka, amma bari sa labaran a wata kwana.
To.
Ka san ƙarin bayani ke nema ko da yaushe na haɗu.
Haka yake.
Mun saka shagon shekara.
Insha Allah.
Sannan a iya fahimtar ka, ɓangarorin guda uku, wani ɓangare ne gaba ta tsananta tsakanin su?
To tsakani da Allah, in dai har gaba ce ake so a gane ta tsurarta, to babu kamar Gurmaɗa da Arewa.
Me dalili?
Yawwa, saboda har kullum akwai wata kalma da 'yan dambe suke yi da tsakanin wannan tim guda biyu.
Wannan ɓangarori biyu.
Eh, sai guda in ɗaya na kira sai ka ji ya ce gwani baya karewa a arewa, ko kuma shi kuma na Gurmaɗa ya ce gwani bai karewa a kudu, bai karewa a Gurmaɗa. To kaga wannan kalmar ita kaɗai ta isa ta ƙara hassasa gaba tsakanin Gurmaɗa da Jamus. Shi na sa nake hasashen haka.
Mu je a ɓangaren guda biyu ne, idan aka ce kuma ka ɗauko a tsakanin mutum da mutum. A ce labaran idan kasancewa a ce ka haɗa dambe, ka ɗauko waƙa. Wandan ba ne wanda kake da yakinin shi, in dai za a ɗauko waɗannan biyun a haɗa su, ka san duk duniya kuwa sai ya duk abin da yake zai ajiye tsakanin nan saboda gaba.
Gaskiya ne. To yanzu dai akan 'yan damben da muke da su a nan dai, ban ce na wani guri ba. Yanzu kamar kaga inda zarar an ka ce an tada Manu, to nan arewa masu kama shi ban ma san adadi ba. Akwai Sola, akwai autan autan, ga autan ɗan Bunza, ga Ali Zaki da kansa. Na san wa'yan ganin Manu ba zai sha ruwa a gaban idon su ba, ba za su bari ba, sai dai abin da Allah ya yi.
Hakan na da alaƙa da Ina ga akwai garkuwar kurma da shi ya ki faɗuwa wani shekara gaba ɗaya, kai tun ƙarshen wancan shekara ya ki faɗuwa.
Akwai garkuwar kurma kuma.
Kamun zo kan shi. Ana batun wannan za a iya cewa na da alaƙa da irin ɓannar da ya waɗannan bayi, ko kuma a'a suna so dai su ga cewa sun ƙara mai abin da suke mai a baya.
Eh, to ai abin da annan babu yadda za a yi su rasa jin haushinsa, suna son su ƙara mai abin da suka ƙara masa ne a baya. Saboda kuma ita dambe ka san ba ta da gwani, komai daɗewanka baka faɗi ba, wata rana girshi sai ka ga wanda ba a yi tsammani ba sai ga shi Allah ya ɗora akan Wanda ake ganin baya faɗuwa.
Garkuwar Kurma yanzu da shi kan dawo a ɓangaren Gurmaɗa. Da in yi taka dambe kawai lissafi na nuna cewa Garkuwar Kurma ya wuce. A daidai wannan gaba kana iya cewa in akwai muni a gaban kai haɗa gidan ban, wani kisa ce mafi muni da kake ganin cewa ya yi da kasancewa in dai za shi ma in dai zai ne waɗannan mutanen ba su shi ya sha ruwa ba sai sun kamo shi?
To na farko dai gaskiya kaga dai duk iyalin Auta, in ka cire ɗan Najib, babu wanda baya son ya dambe da Garkuwar Kurma.
Saboda bi?
Saboda ya buge shi ko kuma kisan da yawa mai gidansu Auta. To ka ga babu yadda za a yi su rasa jin haushi ne. Sannan ka diba irin yadda Allah ya ɗan ɗaga shi a Sokoto, ya kashe Autan Bahagon Balangada. Yanzu kana ganin in Autan Bahagon Balangada na gidan nan yana bari ne, yana zai bashi? To shi na sa nake ce maka wannan gabar tana nan tsurarta, babu wani kwana, babu wani abu nan.
An ɓarda ƙarfe nawa za a fara wasa?
In masha Allah muna so a fara wannan wasa kamar misalin ƙarfe 9 zuwa 10 fara wannan wasa, tunda kaga shi dambe hawa uku ne. Muna son yara ƙanana su fara kafin matasa su shigo, kafin kuma su manyan 'yan damben su zo.
A tashi ƙarfe nawa?
Ƙarfe 2.
In ba kai ƙarfe 2 za mu tada hayaniya, ka yadda?
Masha Allah. Ka zo ka tada. Kai ka san ai damben gidan nan har ƙarfe 2 ana kaiwa.
To wani lokacin ana so a kai 'yan kallo suke fara tashi su watsi.
Saboda sun gaji da kallo.
Sun gaji da kallo. In wani lokacin 'yan kallo ke watsi, to mu ko kuma kai ƙarfe 2 ma ana yi, sannan kuma ƙarfe da ƙarfe 4 yamma.
Masha Allah.
Masu kallon mu, na ji cewa in akwai abu wasa fa sai dai in ba a yi, kamar yadda aka faɗa akwai duka inda masana wannan gida
Gaskiyar magana.
A za mu tsaya a nan, kuma muna fatan za mu ci gaba da kawo muku bayanai da kuma rahotannin da za su ci gaba da wakana dangane da wannan fafatawa da za a yi a wannan gida a ajan a wato Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, a wanda za a fafata kuma Arewa, Gurma da Jamus kowanne mu ga ka a wannan gida domin wato bawa idan ka abinci. A madadin su sana Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.